Ka buɗe ƙofan da zai cutar da kai, ko da wanda yake ƙwanƙwasawa wanda kake so ne. A yau za mu karya ɗan kwali, sannan za mu yi bayani. Na tabbatar kun san da wa nake yi. Muna da babbar baƙuwa a yanzu da za mu gabatar muku da ita. Kowa ya santa, tunda na ce za a karya ɗan kwali. Za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. Muna tare da Amina mai karya ɗan kwali mai bayani. Yau za mu so mu sani wace ce Amina?
Sunana Amina Aminu, wanda kuma aka fi sani a yanan gizo ana kirana Mina Celeb, wasu suna kirana na karya muku ɗan kwali, wasu kuma suna kirana na ce wani bayani. So duk wanda aka fi iya kirana da shi ina amsawa.
Sannan yawanci kina Hausa, wasu lokuta kina Hausa da accent. Yaya kika yi coming up da wannan idea ɗin abubuwan da kike yi, kina isar da saƙo ba tare da gashi dai da barkwanci da komai, amma saƙonninki masu muhimmanci ne, kina taɓa society, kina taɓa abubuwan da suka damu al'umma, kina magana amma da Hausa, but da wani yanayin da kike Hausa. Yaya kika iya juya daga Hausan yanzu zuwa wancan Hausan da kike yi mana?
Eh to, yanda aka yi na fara yin wa'annan videos ɗin, ina aiki ne da ƙungiya mai zaman kanta a lokacin kenan, USAID. So bana cika zama, ina aiki tare da yaran makaranta ne da malamai. So na riga na saba da aiki. Sai kwatsam aka ce min ai a zauna a gida kuma babu ranar da za a koma aiki. Na ce ni Amina na shiga ganga. Daga ina zan fara? Kullum ina tafe, ga sabo da kwanciyar hotel. An ce in zauna a gida, ko kayan abinci ba ni da shi. Na kamo hanya ina Bauchi sai na dawo. Na wayi gari ran da aka fara lockdown. Ranar ƙarshe na watan March 2020, ba na mantawa. Na tashi na ce to yanzu ni me zan tsinana a gidan nan? Ni ba yawo ba, ban san me zan yi ba. Sai na ce oh, amma mutanen garinmu fa babu wanda ya kai. Idan kina neman mata masu son zuwa biki, to ki nemi 'yan Lafiya. Kai, 'yan Nasarawa suna son biki, kowane sati za a yi anko. Kowane sati sai an yi biki. Ana ma COVID, ana lockdown, wasu sun saci hanya suna biki. Sai da na dinga kiran gona da chairman na ce a rufe. Sai na ce ina ganin bari in yi. But another thing is raɗaɗin rayuwa ya yi yawa da mutane na cikin matsala. Kana so ka isar da saƙo, amma idan ka zauna ka ce don Allah ku zauna a gida, kar ku je ko ina, ba za su ji ba.
Ba za a saurare ka ba.
Exactly. So sai na yi tunanin, na ganin ai na iya Hausar Lafiya ko? Because ni ba 'yar Lafiya ba ce, ni 'yar Nasarawa ne, akwai gari sunan shi Nasarawa. So amma na zauna da 'yan Lafiya, na tashi da su a Jos. So na iya accent ɗin, sai na ce bari in yi amfani da shi kawai. Kuma a first video ɗina cewa na yi jama'an Allah, jama'an ƙwarai, ina ce wani ba ma ɗan kwalin ranar. Ba ɗan kwalin, na ɗaura ɗan kwali na ne haka a ƙasa.
Normal.
Shine na ce jama'an Allah, jama'an ƙwarai, kun ga shi corona nan ba shi da tausayi ba fa, mutum ya mutu ba mishi wanka ba. Mata masu so shiga shashi shashi, lungu lungu, sako sako, kwa so ku ji gulma, to ku zauna a gida. Ku wanke ma yaron kwano, ku wanke ma kanku kuma hannu. Ba yawo ba, ba zuwa biki ba, zauna a gida.
Shikenan.
Shikenan. Sai na da pajamas ɗina sai na saka a WhatsApp da ko IG na ne, sai na kwanta na yi bacci. To dama na ɗibo gajiya. Ai tashin da zan yi a bacci.
Yana yawo.
Na ga message, message, calls. Ai ke wannan bidiyon da kika shi kenan.
Faɗakarwa ne.
Faɗakarwa ne.
Da nishaɗi da komai, but.
Ai kawai ki ci gaba. To sai na ga ina zaune a cikin gida 24 hours, ba abin da nake, ƙofa na kulle, ba komai. Shine kawai sai na zauna. A rana sai in sauke shidda. To wasu abokaina kuma wayanda suke jin Turanci sai suna tambaya, "Wetin you dey talk for that?
Me kike faɗa?
You go do kwa, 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 kwa. I no hear wetin you talk." The next thing I go see like this. Sai na that sai ya sa ni na fara yi da Turanci.
Na Turanci.
So a kulli yaumin idan na tashi ina da faɗakarwar da zan yi akan COVID-19, har na zo na samu wani ilimin da ban san daga ina. Kin san wani lokaci idan kana zaune, basira yana zuwa maka. Kawai na san cewa haɗa lemon grass, ganyen ayaba, ganyen gwanda, lemun tsami, ka haɗa da citta. Yanzu kin ga na manta su. Sai na zauna na yi sirace. Da gaske na ɗauki bargo na rufe ne, bauna ta zo ta mun bidiyo, ina buɗewa sai ga tururi. Na ce to wallahi tallahi da wannan abin da na yi koro-koro ba sha jikina ba. Corona ko ka zo zaka koma ba, sai mutane suka Aka yi ta yin maganin corona har aka ce da Allah in sake in yi da turanci.
Suka fara yi.
So wa'annan faɗakarwan da nake, sai kuma na zo ina kira ga gwamnatin da ba su son biyan mutane kuɗin albashi.
Albashi.
Which ni ba zan sani ba, because idan na yi ba na tagging kowa. Kawai sauke bidiyo nake. Sai na ga ina taimaka ma mutane
da dama saboda ana sauraron su.
Yawa aka zo maganan fyaɗe, da an yi fyaɗe sai in kira duk inda ban san kowa ba. Kawai zan yi bidiyo ne in ce a gari kaza, gona kaza, kwamishinan police na gari kaza, da Allah a sa ido gashi. Sai ana ta kuma mutane da ɗan taimako a lokacin, kamar anguwan da nake, ɗan abin da nake da shi ina fita ina ba mu mutane abinci, kuma hanya sai ya zama mun free saboda an gane ni. Ba ni da pass, amma idan na zo zan ma yi bidiyo in gaya muku, to wallahi duk wanda ya kama hanyar kaza ba hanya. Ku zauna a gida. Zan yi tafiya in je Nasarawa na man dan ba mutane abinci. So wannan abin sai sa mutane suka ƙaunace ni, sai ni ma ina jin daɗin abin da nake Saboda me?
kike yi.
Ina faranta ma mutane rai, duk da ba yawa, but at least sai dai in ce alhamdulillah.
Ai ba yawan ba, zuciya ne Yau na yi din shine.
na yin.
Akwai waɗanda suke da yawan za su iya yi amma kuma ba su yi.
Haka ne.
So,
To kin ga daga irin wayannan ɗan taimakawan da nake yi, gashi kuma har Allah ya kawo ni kusa da ke.
Da ba can kina nan.
Ina ta jin sai dai mu ta jin Hadiza Gabon, Hadiza, yau ga ni ga Hadiza Gabon.
Wasa take mun. So yawanci kina magana akan abubuwan da suke faruwa a rayuwa. Ya kike ji daga lokacin da aka kira ki, aka yi miki magana, aka ce a'a, ga 'yar shekara kaza ko 'yar wata kaza an yi mata fyaɗe ko wani abu? Yaya kike kallon abun? Ya kike kallon wa'annan mutanen da suke aikata wa'annan laifuffukan? Sannan kina tunanin cewa gwamnati tana ɗaukan wani mataki akan wannan irin mutanen da suke aikata wa'annan laifuffukan?
Gaskiya fi sabila, idan aka zo min da maganan fyaɗe, musamman na 'ya'yan da ba su da wayo, abin nan yana taɓa ni. Idan ni ce zan ba da shawara, don kar in ba da gurguwar shawara ne, da na ce irin mutanen da suke yi bai kamata a ce suna doron ƙasa ba. But bai kamata a ce kai da mutane ke jin shawaran ka kai ne zaka ba da mugun shawara ba. Shi yasa muke cewa a bari hukuma ta yanke shawara. But truthfully, idan za a faɗi gaskiya, akwai cases ɗin da mun ɗauka, wallahi haƙura na yi. Sai dai mu basu da Allah ya isa. Ga gwamnatin ta ɗauka, an je case ana court, to idan aka kai kotun nan, to gaskiya sai ki ga idan aka ɗauki case rimi-rimi daga police, zan ce ba wanda ya isa. Case ɗin nan sai na ga ƙarshen shi. To ana zuwa kotu, daga nan kuma sai ki ga an fara haka, a yi haka. Akwai cases ɗin da mun ɗauka, yanzu ana maganar shekaru 4, shiru kike ji. Kuma idan kika tambaya sai ki ji sun ce miki ai yanzu an yi juyin gwamnati, saboda haka suna da cases da suke dubawa kaza kaza kaza. Sannan idan aka yi jungle justice, akwai a ce al'umma ba su yi daidai ba. Zan iya baki misali, idan ma suna ji ba abin da ya dame ni. Akwai jihan da na ɗauki case na yarinya da aka tashi case an kama wanda ya yi laifi, aka tura shi wai yana ko wajen civil defense ne. Daga baya ɗan sai aka ce daga Abuja ana da interest a case ɗin, aka karɓe shi a wajen civil defense na jiha. Har rana mai kaman yau, yaya case ɗin nan yake ba mu sani ba. Akwai yarinya a Kano wanda aka yi, bana so ma in tuna don ban son case ɗin nan. Mu mun san cewa an ce har yanzu wanda ya yi, wanda ya raping ɗinta, ya sace ta, ya raping ɗinta, ya kashe ta, yana hannun wai hukuma. Me kuke ajiye da su? Wasu kuma sai a tashi a ce wai Ai ba evidence. Kiri-kiri ina gani.
Ba Evidence?
Kiri ai aikin lauya ne. Shi yasa ni wallahi tallahi, kun ga aikin lauya, duk da dai sukan tsaya ma mutane, amma akwai cases ɗin da wallahi ƙarya suke. Kuma tsakaninsu da duk wanda aka tauye ma haƙƙi sai Allah ya isa. Kana gani kiri-kiri wai case ya ci fa, an ci case ɗin nan, kama 'yar mutum fyaɗe don saboda ba shi da ƙarfi. Kawai sai a danne shi a ce ai evidence ɗin bai yi evidence ba. Saboda haka an sake shi. Akwai wanda aka yi a Kano da na ɗauka na tashi ce musu na yi su bar ƙauyen, ni zan sai musu gida a cikin garin Kano. Mahaifiyar yaran, duka yara biyar, mai gari ke kwana da su.
Eh?
Ƙwarai. Tabbas mai gari a wani ƙauye a Kano. Na tashi na ji na roƙi matan ta bari in ɗauki case ɗin a kai shi kotu.
Suna tsoro.
Suna tsoro. Ce min ta yi idan aka tafi da shi za a iya dawowa a kashe su. Banda haka kuma a yanzu haka shi yake ciyar da su.
Wannan wani irin tashin hankali ne.
Daga kan wa'annan mutanen na haƙura. Akwai wata yarinya a Kano, gashi an yi fyaɗen, na ga yarinyan, amma an ƙi nuna min gidansu. Saboda wai maƙocinsu ne ya fyaɗen, ba a so a tona.
Wataƙila kuma maƙwabcin suna da ƙarfi.
So kin ga maganan gwamnati, mu ma da namu. Idan mu ba mu yarda cewan za mu ɗauka cewan za a taimake mu ba, dan ba abin da gwamnati za ta iya yi. Gwamnatin ma ana akwai cuwa-cuwa a harkar. Shi yasa ni yanzu in aka tashi maganan gwamnati, gaskiya fi sabilillahi a je kawai. Mu je tunda muna dole gwamnatin nan ko kin ƙi ko kin so Yawwa.
Kin saduda kenan.
Ko kin ƙi ko kin so, you are part of this government.
Yes.
Dukan mu muna ciki. Gashi muna gani ƙiri-ƙiri ana mana ba daidai ba, amma ko kin yi magana aikin banza. Ni yanzu na daina ma. Kawai sai dai in shigo da ɗan shaƙiyanci na in ce, a to me ake ciki ne? Jama'a jama'an ƙwarai, gwamnatin nan kuna son wanne ba za ku ba mu abinci ne ba, kun hau kan kuɗin mutane kun danne, ku ba su haƙƙinsu. Saboda mu kuke aikin nan, amma ba kwa mana wani abu.
Kuma mu muke zaɓen ku.
Sannan ga wani uban security, kamar yanzu ina hanyar zuwa nan sai VIO suka tsayar da ni. VIO na tsayar da ni sai ga wani mai jeep ya rufe plate number, kawai yana danna horn, yana danna horn. Kawai na gyara parking a tsakiyar hanya, na ce musu su je su duba takardun shi. Bai isa ne a checking ɗin shi ba? Ni an tsaida ni, ina ƙoƙarin magana da su, yana danna min horn saboda yana tuƙa baƙar jeep ko menene Plate number a rufe.
Da plate a rufe.
Irin yadda ake menene ake musguna mana kenan because yana tuƙa motan gwamnati. Ni a yanzu inda ba dan ƙila ni ne ba, sai ya gyara parking ya kakkashe mun mari. That is it. So ita wannan gwamnatin mu ake gadi, amma ku ke cin hakkinmu. Ba mu isa mu yi magana ba. Karin karkata daga zancen da kike dan muka ci gaba
Ah, no, it's good. Ai duk cikin magana ne, saboda muna magana ne akan abin da ya shafi al'umma baki ɗaya. Kuma abin da mu muke facing, ko da ba mu personally ba, akwai waɗanda suke facing ɗin shi every single day. So shi yasa it's good. To jama'a, kada ku matsa ko ina, za mu je mu dawo. To jama'a, gashi nan dai mun dawo kuma za mu ci gaba da karya muku ɗan kwali. To, akwai abubuwan da suke faruwa. Akwai mutane da daman da za ki ga suna so su yi abu, amma ba su so su fita daga comfort zone ɗinsu. Ma'ana misali za ka ji mutum ya fita ya bar inda yake, misali arewa, ya je nema. Abin da Hausawa suke cewa ya fita cirani. So za ka ga ya tafi nema. Wani lokaci ma inda ma zai je ya kwana ɗin bai kai inda ya bari ba. Ka fahimta? Wani kuma yana zaune kawai, yana so ya yi ɗin, yana so ya samu, yana so ya gina kanshi, amma ba zai iya ya tashi ya nema ba. Kawai shi yana zaune, ki kina da mota, kina hawan motar miliyan 5, amma aiki kike yi kika samu wannan. Ni kuma ina kwance kawai in ce ni ina so in hau motar da Amina take hawa, ina so in dinga sa kayan da Amina take hawa, take sakawa, amma ba zan tashi in nema ba. Saboda gani nake yi kamar ai na fi ƙarfi in bar inda nake, saboda inda nake nan Kawai shine kwanciyar hankali na, amma kuma ina so in zama kamar ki. Me za ki faɗa a kan shi?
Wannan maganan da kika yi shi ya sa muke wahala, musamman a arewa. Ba gaba ɗaya ba, saboda akwai waɗanda still suna tashi su fita daga cikin kwanciyar hankalinsu, saboda ko ba don kansu ba, za ki ji wani ya ce ba na so iyalina su wahala. So shi ko zai iya haƙurin iyalin shi, dole ya nemo musu abin da za su ci. Kuma zan iya gaya miki cewa a yanzu haka shi yake kashe mu. Sai ki ga mutum ya tashi kawai wai ya haɗiye rai. Ya sa ma kanshi igiya akan me? Wai rayuwa ta ishe shi. Ya za a yi shi Allahn da ya halicce ka bai gaya maka cewa ga iyakacin lokacin da na ce maka rayuwar za ta kai, sai ka ƙara sama kanka saboda baka da haƙurin rayuwa. Which is wrong. Zan iya baki misali kamar yanzu da mu mata, ba wanda ya kai mu shiga wani irin hali na rashin yadda da comfort. Ni fa shi Hausan nan fa sai a haƙuri yau.
Za ki iya.
So maganan comfort zone ɗin nan, wata zaki ga za a bata aikin fa. Ko barin haɗa duka, ba mata kawai ba, da matan da maza.
Da Maza.
Za a baka aikin saboda an ce maka salary is like 20,000. Ce kai ina, haba, ko a sati wallahi za a bani 20,000. Gaskiya ni ba zan iya ba. Akwai wa'anda yan uwansu sun samu aiki a government parastatals, sai aka ce ai kana da digiri amma za ka fara daga level 8 ne. Level 8 ɗin nan aka gaya maka salary, ce kai ina, haba, to ai ko yadin da nake sawa wallahi ya fi ƙarfin wannan, ni ba zan iya ba.
Ya wuce wannan.
Bai san kuma ba lokacin ake dubawa ba, gaba ake dubawa. You have to build yourself. Dole ka gina kanka. Idan na zo aka zo gefen mata, za ki ga muna idan mace tana peak ɗinta, wato ana yin ta, kin san ana ce akwai wani kirari da ake, kina wuta ana binki da fetur.
Da fetur.
Yawwa. So idan mata suna wannan lokacin, yau ki ga wannan ya baki wannan, har kina zaɓa, ana yi da ke ta nan, a buga ki nan, sai ki zama very comfortable. Ba za ki utilizing ɗin wa'annan opportunities ɗin ba. Har contract wani dan ya ce miki idan na tsaya baki biyar goma, ga hanya ki je ki ci abinci da wannan. Instead of ki ci gaba, kina karɓan wannan sai ki dawo kuma Gucci ne, Fendi, LV, YSL.
Rayuwar
Yawwa, takalminki has to be designer, yan kunnenki, everything has to be branded. Saboda wannan kuɗi ɗayan da kika samu, maimakon ki gina. To yanzu rayuwa ya yi ɗumi. Su kansu masu bayarwan suna jin jiki. Ana cikin raɗaɗi ne na inna naha. Sun daina bayarwa. Kina expecting still su baki. Idan baki ga mai bakin ba, shine 'yan matanmu suke shiga depression very easily. Za ki ga yarinya at a very young age wai tana da high blood pressure. Ni dai yanzu da ni da BP, na rantse da Allah ko a kwana ba mu haɗuwa. Kan kwana ba za mu haɗu da BP ba. Akan me? Da hannuna da ƙafana da bakina. Gashi yanzu duniya sun sa ni ina samu ina cin abinci daga magana. Do you get? So wani lokaci sai ki ga yarinya ta koma ta zauna, sai a fara harkan ƙwaya. Saboda me? Ba ta da wani rayuwa, saboda zuwa ake a bata. Yanzu an ƙi bata, kuma ba za ta so ta tashi ta fita ba. Wata tana tunanin za a ce, ha, ba wannan ne kwanaki take hawa motar miliyan.
Mota miliyan 20.
Yanzu ko motan ba ta da shi, tana gudun abin da mutane za su faɗa. Ni ko yanzu wallahi inda na iya keke, na so in fara yin keke napep. Saboda sha'awan da mutane za su ji akan ni mace nake tukawa zai dinga bani fasinja, kuma zan dinga samun taimako. Ta nan ma zan iya ganin wanda zai iya ce min ki nemi mata irinki da suke son yawa.
Da za su yi.
Amma matan mu ba mu son yin haka.
Mun raina sana'a ne.
Yawa, that's the word. Mun raina samu. Muna raina samu.
Muna so mu samu fiye da yanda.
Yes. Zan iya idan babana yana da babban gida, a sai da gawayi a kofan gidanmu. Zufan yanzu haka maganar da nake miki, ina sai da zuma. An kawo min zuma daga gida. Dan 1 liter, 2 liter nawa ne, zufa na ne. Kuma in na zauna na yi tallan shi zan gaya muku is my sweat. This one na my own help my handwork.
Kuma yana da bambanci daga lokacin da kake sana'anka kake samun kuɗinka komin ƙanƙantan shi da wanda zai baka kyauta.
Wallahi ya
Allah, wanda kika yi sana'a kika samu ya fi ma daɗi.
To yanzu in baki misali to tell you people that mutane that are not contented da yanda suke. Mutum ne zai tashi ya ɗau miki wanka, ya je car stand, yana da aboki mai mota, ya karɓi marsandi. A mutumin, ka gane, ka san harkan Abuja yanzu sai da yawa ya sha riga ta sha karya, zai iPhone ɗin nan in kin ga dama ko bashi zai ciwo.
Sai da
Sai a je Federal Secretariat ko kuma, okay, bari in ce National Assembly. Yana da wani da ya sani a gun wannan ɗin ya bashi pass. To sai ya zaga cikin National Assembly gaba ɗaya. Zo a baka aiki ka zauna a office ka yi. Shi ya fi son ya bi a bashi wannan yau a bashi wannan, ran da kuma ba a bashin ba sai ki ga sun zama abin tausayi.
A biyar goma. Sai su koma ma suna zagin wayannan mutanen.
A wannan it's normal. It's normal. Mutum ya maka ma ya juya ya zage ka ba wani abu ne. Musamman kuma ni na yi magana ban san
Yi magana kawai.
Abin kaman yanzu idan baka iya fadanci ba. Ni yanzu ban san kowa a gwamnati ba. Amma an san ni. Kuma ni ba zan iya zuwa, ban taba zuwa ma wani fadanci ba. Idan ka gani yau kaga kana da abin da zaka bani, fine. In baka da shi, ni na yanzu haka ma ki yi haƙuri fa. Dan Allah ina neman aiki, ki gaya mata ina neman aiki.
Tana neman aiki.
Da Allah a taimaka mu, wallahi talla ina sabo da 9 to 5. Ina so in koma aikin office dina. Amma ni ma fa in this case I am ina da zaɓi. Saboda an ce min aikin gwamnati ana karɓan albashi wai 30,000, dubu.
To ke ba shi kike so ba.
A gaskiya fi sabila inda na fito, least salary na 500,000 ne. Least kenan.
Damn. Oga Amina na neman aiki.
Dan Allah ina neman aiki.
Kuma gaskiya ba za ta karɓa less than 500.
To kin ga irin mu yanzu na bada misali da kaina. Comfort, I am not going out of my comfort zone. Na saba da yawa. Na
Kina ganin laifi ne ko ba laifi ba?
Yana da advantage da disadvantage din shi. Laifi ne, ba laifi ba ne. Wani lokaci you have to set your standard. Duk wanda zai neme ka ya san cewa fa ga me ake cewa ga worth ɗinka. Amma idan worth ɗinka bai samu ba,
Sai ka yi da abin da aka samu.
Amma wasu kuma sai su ce na ai idan ba hakan ba ne to ba zai zama hakan ba. Ba zan karaya ba. Dole duk wanda zai ɗauke. Kin ga kamar ni yanzu ko talla zan ma mutum, ina tambayan ka ne me kake siyarwa. Sai in gani. Idan na duba abin da zan karɓa a hannunka, sai in duba kuma nawa ne jarinka. Yawancin kyauta, talla kyauta nake yi. Sai ki ga mai dambun nama, mai wani turare fici-fici. To nawa zan karɓa? Ba zan karɓa ba. Amma idan na ga shagon ki fa kina sai da lesuka da atamfofi super, to wallahi zan karɓi kuɗi. To kin ga wannan ma at least ina fluctuating. Inda na ga babu, babu damuwa, falillahi. Inda akwai kuma ina tabbatarwa Yauwa, na karɓa.
Sai kuma a baje.
It's just like brands. Yanzu idan brand a ce yanzu yanda nake tsaya, Hadiza.
Na'am.
Ok, kaga za ku yi gyara a gurin nan. Shi ni ban iya shan madara ba ne, madaran da nake ganin ki kina shan nan fa. Ba ku bani madara ba? Ha?
Gaskiya ya kamata ki sha Hollandia.
Maganan gaskiya.
Gaskiya.
To kamar yanzu kin ga Hollandia a ce mun ai in sha madara tare da Hadiza.
Da kin ga Baki san wani abu ba, da sun ba mu, kin gane, da sai mu sha Hollandia.
Eh, a'a, ai ban san wane ne mai wannan, kawai misali nake bayarwa.
Na gane.
Idan aka ce min ga kamfanin madara zan musu talla. Kuɗin da zan caje su daban, kuma in ba su ban ba su huta.
Daban.
Idan kuma ƙanana ne, kuɗin da Ba damuwa.
Shine. Wannan kuma daban ne.
So that is being, I'm fluctuating in between my comfort zone. Idan an samu, in ba a samu ba.
Shikenan.
But wasu mu muna sa rayuwa ma muna ma tsauri.
Muna sa buri.
Muna ma rayuwar, muna sa tsauri a rayuwarmu. Buri yana yin yawa, shi yasa ba ma cin gaba. That's the truth.
Menene kike gani yake lalata tarbiyyar musamman generation ɗinmu mata, ƙananan yara? Me kike tunani suke kal eh?
Buri. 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 Yarinya ne za ta gama makaranta. In ta gama makaranta, ko a makarantar da ta gama, because yanzu ban san yaya wasu universities suke ba. Akwai yaran da yanzu belief ɗin is in har a Najeriya ne sai dai private school, private university. Su ne za ka iya cewa yaronka ya je makaranta Ya yi karatu. But a Nigerian universities, break ɗin da ake samu ma in between ba zai bari kwakwalwan yaro ya ɗauki karatun ba. An shiga, an yi wata ɗaya ko biyu, an tafi strike shekara ɗaya. Me na karanta? Iyayenmu kuma ba kowa bane yake da ƙarfin da zai sa yaro a
Amma wannan kuma laifin waye?
Kin ga maganan gwamnati ya dawo ko? Su yasa na ce miki idan aka shiga maganan gwamnati, wallahi tallahi wasu shugabanninmu, ba duka ba fa, saboda akwai masu adalci. Wasu shugabanninmu, na rantse da Allah, da tsakaninmu da ku sai a lahira. Allah, sai a lahira. Ban son ce Allah ya isa ma. Wai baki ya kuskure.
To wani shawara zaki ba su ta wannan fannin?
Susuwa matan gwamnatin muna Maganan yara.
Gwamnatin.
Yaran yanzu sun tashi ne Gen Z. Wani rayuwa ne, like kowane rayuwa yanzu yana da stage ɗin shi. Ana yanzu yayin Gen Z ne. Idan bakin isa ba, yarinya 'yar shekara 20 ta gama makaranta. But irin mutanen da ma take gani, Hadiza, ba za ki iya ganin su ba.
Kai wallahi.
Sannan sun samu sun taimaka wajen lalata mata rayuwa. First thing first, kin ga ƙwaya. Maganan ƙwayan nan, ya kamata iyaye su dinga sa ido akan 'ya'yansu, akan rayuwar da 'ya'yansu suke ciki, akan abin da yarinya ne za ta zo saboda ba ta aiki, ana hutun makaranta, ba ta da sana'a, daga safiya har dare bacci take yi.
Amma
Ba ku taɓa bincika ba, ya ce no, Ta huta, ta huta, ba hutu.
ta huta.
Ba sai an sha ba, ƙwaya ne za a ɗora shi akan baki shi kenan. Ki gama tashin duniyan nan yarinya ba ta tashi, ko kuma ki ga sai dai ana zaune kawai tana ramewa. Duk shi ne because ba su cin abinci, ba su da rayuwa. In yamma yayi sai dai a haɗu a wurin da za a zauna a sha shisha, a sha shayi, a haɗu da ƙawaye da samari. That is the life. Ban ce fa kar a yi rayuwa ba fa, ko ni ina son jin daɗi, amma ina duba a kamanta da shekarun yaran yanzu. Abin da ke lalata mana yara a yanzu haka, yara su ma suna da buri. Iyaye yanzu har competition suke yi tsakanin iyaye da iyaye saboda 'ya'yana su buge naki. Biki ne za a je, yarinya na telan da ya ma 'yarki ɗinki sai ya ci ƙaniyan nawa. Aure ne yara za su yi. Ni dai wallahi tallahi yanzu Hadiza ban san ya za a yi maganan aure ba. Maganan aure yanzu idan ba akwati 50, 100 ba, yara ba su yi, su waye suka ja? Iyaye ne suna ba su limit, suna ba su conditions na mazajen da za su kawo musu gida, which is wrong. Iyayenmu su suke ƙara ma karyar da mu. Ni dai yanzu dai iyayena alhamdulillah, amma dai a yanzu zamanin Gen Z ɗin nan gaskiya Akwai matsala sosai.
Akwai matsala. To jama'a, kada ku matsa ko ina, muna nan dawowa. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. To, muna cikin magana akan abubuwan da suke faruwa. Ke influencer ce on social media. Kina ganin abubuwan da suke faruwa a social media, kina gani the positive and the negative side. Ina ne ake kuskure? Ina ne kuma ake gyarawa? Menene kike tunani social media stand for? A arewa, yaya mu muke ɗaukan social media?
Gaskiya a yanda ni na fara social media, na fara amfani da social media ne don in ilmantar, in wayar, kuma in faɗakar da mutane akan abubuwan da ke faruwa a rayuwa. Banda haka kuma in isar da saƙonni ga wanda ya kamata su ɗauki mataki ko kuma su gyara. Amma a yanzu na lura gaskiya fi sabila yanda muka ɗauki social media musamman a arewa bai kamata ba. Wani yanzu shi burin shi kawai ya ɗauki mugun labarinki ya ɗora saboda ya yi trending. A peji na, in baki misali, ba kya taɓa ganin bidiyon kowa. That is one unique thing da videos ina. Bakina ne yake faɗa.
Kuma idan na faɗa, na tabbatar da shi. So ba na ɗaukan abun wani in ɗora.
Labarin wani.
Sai dai ni in yi magana a kai saboda ina da shaida a kan shi. But mutane wani bai ma duba ya ga, okay, ina ne ma labarin nan ya taso daga ba. Ah, ai Hadiza ta faɗi, Hadiza ta karye. Shi irin labarin da yake so ya saka kenan, saboda a ce wasu su zo su ce, "Oh, Allah ya ƙara, dama ba ta ji, ta ishi mutane, ƙafafuwanta nan kaza kaza." Su abin da suke so kenan. Sannan idan aka bi su aka fara hantaran su, ina kuka samu labari, sai su sauke. Idan baka tabbatar ba.
Wasu ma ba sa saukewa gaskiya. Ya zauna kenan.
Duk suna yi wai saboda su yi trending, kuma babu kyau. Wani lokaci ka yi abu, idan ba za ka yi alheri, idan ba za ka faɗi alheri ba, ka haƙura. Wasu kuma ba kya sanin fuskan da ke bayan pejin su, kawai a ɗora mugu, a ɗora mugu.
Wani lokaci ma sun san ka, suna tare da kai, kawai suna aka canza aka buɗe, ana so a ci ma zarafi ne.
Kuma wani abu da mutane ba su gane ba shine shafukan mu na yanan gizo a arewa ba ɗaya suke da na kudu ba. Abubuwan da kudu suke yi, wallahi mu 'yan arewa ba za mu iya ba. So mu yi mu kamanta namu. Yanzu akwai wani wai blue tick. Shi blue tick ɗin nan ni ban san ma amfanin shi ba.
Siya ake yi yanzu. 7,000 a wata. 7,000 ne ko 3,000?
Kin gani?
An fara siyar da shi.
So 'yan kudu suna da shi. 'Yan arewa har biki muke yi idan aka ba mu blue tick.
Na san wata da ta taɓa siyan cake a sama.
Kin gani? Dan saboda an bata blue tick. Kuma me kike yi banda shashanci? Ba abin da kike ɗorawa a pejin. Ni yanzu haka ina ga yaushe kwana yan kwanaki na tashi na ga abin, na ce to ni ban san me na ma na gan shi a wajen nan ba. But I don't know, ban san me mahimmancin shi ba. Yanan gizon mu a arewa yana ɗaukan wani shafi that ba namu ba ne.
Ba daɗi.
Eh.
Cin mutunci ne kaɗai muka fi iyawa.
Thank you. Yanzu haka idan peji na yana magana akan yara mata da ba sa jin magana, yara mata da suke zuwa biki suna gantsare gaye suna biki. Ni ba wai haka shafi na yake ba fa, ina ba da misali ne. Abin da nake sakawa kenan, idan na ga hoto in saka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dube su, sai ka ce ba 'ya'yan musulmai ba, kaza kaza. Can kuma sai ki gani na sake ɗauko wani biki. Kai, wayannan sun iya cashewa. Ina guda biyu nan suka je?
Ba balancing.
Ba balancing.
Ya danganta wani biki, waye a bikin. A nan ne ake magana.
In a whole lot, ina so in gaya mana cewa mu 'yan yanan gizo a arewa yawancinmu munafukai ne.
Thank you.
Yawancinmu munafukai ne.
Na karya miki dan kwali.
Ni ma na miki ina cewa bayani ne. Munafunci ya fi yawa a cikin harkokinmu. Muna yi ne saboda ganin ido. Yanzu ko talla zan yi, idan baki isa ba ma ba zan miki ba. Abin da mutane ke kenan. Trade fair ɗin nan da ake yi yanzu sun fara yin shi shi ma haka. Sai kin zama wance da wance kafin a baki stand a wurin trade fair. Kuma a arewa ne wannan abin ke faruwa. I can say it anywhere.
Ba mu taimakawa junanmu.
Exactly. Zan iya yin abu na farin ciki yanzu haka. Ba za ki ga an ɗora ba. But bari na baƙin ciki ya same ni.
A'a.
Sai kin je view, sai ki ga wanda ya view amma bai danna miki like ba fa. Su 'yan kallo ne, su kalla su wuce. Ba ku san cewan idan ka yi viewing ana ganin ka yi viewing ba, ko ka yi liking ko ba ka yi liking ba.
Ana gani.
Amma mai abin da zan yi kira a kai shine, don Allah mu daina yaɗa mugun labari. Mu daina. Fyaɗe ne aka yi a misali. Me yasa sai ka ɗauki hoton da aka yi fyaɗen ka ɗora?
Thank you.
Bai zama dole ba.
Ba ma ba, I feel ba ma fyaɗe ba. Yanzu misali abubuwa da dama da zaki ga ya kamata a rufa wa mutane asiri ko wani abu, sai ka ga shi ake bayyanawa.
A ba rufawa.
Ko kuma yanzu misali wani sabon yayin da ake yi, idan za a kai misali mutum Allah ya mai rasuwa, an kai shi kabari ko wani abu, sai ka ga ka tsaya a wannan lokacin, wannan mamacin addu'a yake buƙata, amma kuna nan kuna bin shi da kyamara, kuna bin gawan shi da hoto, an sa shi a kabari, kuna bi, Ba ku yi mishi addu'a, ba ku jimamin cewa ya bar duniya.
Haka an yi bidiyo. Hotuna.
A'a, ku damuwanku ku samu abin da za ku je ku yi posting a nuna cewa kun je jana'iza.
Kuma still a hakan ce mana suke yi, kada ku yi abin da 'yan kudu suke yi. To ko 'yan kudu ba su yin haka.
Ba sa yi.
Ko 'yan kudu.
Ku fa yi haƙuri fa, na gani da ido na an je makabarta akan a yi addu'a, ba a ma kwantar da mutum ba.
Maybe Ban gane kin gani da idonki ba. Gashi nan.
Ba a je an binne mutum ba, kun ɗauki wayoyi kuna ana nuna ku, kuna ƙoƙari ku ɗau wayoyi na me? Ba ku yi posting ɗina da raina ba, ba ku yi celebrating ɗina da raina ba, ba ku yi supporting business ɗina da raina ba, sai da na mutu.
Wai ma tsaya in baki wani misali. Yanzu wai yayin da ake yi, lokacin da mutum ya rasu, bayan ya rasu, mutanen da suke taimakon iyalin shi, har kiran suna ake ana wane bai taimaka ba, wane bai taimaka ba. Shi wannan taimakon fa daga zuciya ne, fi sabilillahi ne. Ba ku san kuma tsakanina da shi ba lokacin da yake raye, kuma ba zai sama ku sa min shi mandatory sai na taimaki iyalin shi ba. Idan baka taimaka ba, wai har kiran suna ake, wane ba kuma iyalin wane komai ba, wane ba kuma iyalin wane komai ba.
Baya making sense. Amma in ka yi magana yanzu, naka shi zai yi zafi. Yanzu wannan maganan da muke yi, namu sai ya yi zafi.
To ai Allah sarki, yar uwa, yau aka fara?
Ba yau.
An daɗe fa ana ruwa ƙasa na shanyewa.
Wallahi.
Kuma wani dare ne jemage bata gani ba. Iyaka idan suka yi, ya bi jiki ya sauka. Wanda na ga zan ansa kuma in zo in zauna nan in kafa waya na in wanke mutum, sille shi soso da sabulu, saboda bakina baya haila. In ma yana haila kwana 4 ne. Yawwa.
To jama'a, ku fa yi haƙuri. A nan muka zo ƙarshen wannan episode inda muka yi bayani akan abubuwan da suka dame mu. Idan kun ga cewa kuna aikata wa'annan abubuwan da muka ce ba daidai ba, har da mu ɗin, Allah ya sa mu gyara.
Amin.
In kuma baka aikatawa, Allah ya tsare ka daga aikata irin shi. Amma ni a tunanina, wayansu abubuwa da daman da muke yi saboda social media, wallahi bai kamata ba. Mutum bai da lafiya, ka je duba shi, ka ɗauke shi a gadon asibiti, ka abin nan ɗin shi. Mutum ya rasu yana buƙatan addu'a, baka yi mishi addu'a ba, ka je ka ɗauke shi, ka ɗauki gawan shi ka saka, ba adalci kai mishi ba, ba soyayya ka nuna mishi ba. Allah ya sa mu dace. Idan mun yi kuskure, Allah ya yafe mana. Idan kuma akwai wani abu da muka yi saɓanin abin da misali mutum yake tunani, ya yi haƙuri. In mun ɓata muku rai saboda mun faɗi muku gaskiya, ku yafe mana. Mu dai bakin nan dai, kamar yadda ta ce, sai an faɗa. Ko mu muka yi laifi, ba mu ƙi a faɗa ba, amma kuma a dai tuna, abin da kai wa wani shi za a maka. Ku ci gaba da subscribing da like da comment. Kada ku manta ku rubuta mana topics. Idan akwai wani abin da kuke so mu tattauna a kai, za ku iya da suna in kuna so ta dawo, za mu dawo muku da ita. Salamu alaikum.